Ce yana son a kawo ƙarshen tsaro, ya faɗi yadda na faɗa cewa ni Bello Matawalle, idan ina da hannu ko na sani ko ina jin daɗin abin da ke faruwa ko na san waɗanda ke ƙulla abin da ke faruwa, kada Allah ya bar lamuni ko na suka ɗaya.
Suna nan wayo suna kira wai a cire ministan tsaro ƙarami Matawallen Maradun, wai shi ma a cire shi, saboda su mutane suna zaune ne ba su san irin abubuwan da ake yi ba. Wannan ministan na tsaro ƙarami Matawallen Maradun, Allah ya saka mai da alkhairi, wallahi inda za a fito da mutane irin ƙoƙarin da yake yi domin ganin an samu zaman lafiya a ƙasar nan, wallahi da mutane sun sha mamaki.
Ganin yadda Murtala Asada yake riƙe da bindiga tsirara ba riga a salo na takama da burga da nuna isa, ya isa 'yan ƙasa su buɗe baki su yi tambaya ba shiru ba, saboda kawai yana saka rigar malinta, wanda bayan tuni shi ma ya saje bayan fatawa yana saka rigar 'yan adawa da zargi mai ƙarfi wajen kare 'yan siyasar da aka tabbatar cewa ya karɓi hatiminsa a cikin sirri. Wato akwai bambanci mai faɗi tsakanin mallakar bindiga bisa doka da nuna ta ba tare da dalili ba. Dokar hankali ta fi kowace doka tsauri. Hausawa na cewa ba duk abin da aka mallaka ake fidda shi a kasuwa ba. Idan haka ne, dan Allah me yasa abin da ya dace a ɓoye saboda bakar rana ake fito da shi a fili kamar tuta alfahari? Musamman malamin addini ana auna shi ne da nutsuwa, kamun kai da ikon shawo kan zuciya, ba ikon ta da tsoro ba. Idan bindiga ta fito daga aljihun Malam Asada, ta zama abin kallo a wannan karni, musamman irin wannan zamani. Kuma saƙon ya wuce kariya ya koma nuna iko, kuma ikon da ba nutsuwa zalunci ne. Mai sanye da sutura ta karya doka, wanda ya kamata hukuma ta kira shi a irin wannan lokaci a tambaye shi a ji dalilin shi, tunda ba shi kaɗai ke da bindiga a cikin ƙasa mai lasisi ba. Domin duk lokacin da kura ke fitowa da rana tsaka, kai ka san akwai tuhuma ga masu awaki inda suna da hankali. Nuna makami a fili a wurin da kalma ta isa yana tayar da tambaya: shin kariya ce ko jan hankali? Shin tsaro ne ko gwada zuciyar jama'a? Domin duk wanda ya san hikimar makami ya san cewa makami magana ce ta ƙarshe ba ta farko ba. A addini da al'ada, abin da ke cikin aljihu baya girmama sai mai shi ya san lokacin da ake furdawa. Idan aka fito da bindiga ba tare da lalura ba, ya zama hujjar rashin natsuwa a cikin rayuwa, domin Hausawa na cewa jarumta ba ta cikin ɗaga bindiga, tana cikin mayar da ita. To dan Allah abin tambaya, me yasa aka zaɓa ɗaga ta maimakon a adana ta, a bari sai rana aikin ta sannan a ji ta? Hakika malami idan yana ɗaga bindiga yana koyar da darasi da bakinsa cewa ƙarfi ya fi kima, wanda wannan darasi ne mai guba a cikin rayuwa. Domin ana iya waye gari matashi shi ma zai ɗaga bindiga ya ɗauka darasi ne, tunda malami a cikin ƙasa shi ma yana nuna ta tsirara. Wanda ko da doka ta ba da dama, al'ada hankali ta ɗora iyaka. Ba kowane wuri ba kuma kowane lokaci ake ɗaga bindiga ba. Doka tana da izini, hikima tana ba da jagora. Idan aka bar jagora aka rungumi izini kaɗai, sakamakon shine abin da idanu ke gani: malanta ta ragu, sannan tsaro yana ƙaruwa. Kuma a sani, idan fitila ta fara tsoratar da yara, duhu ya samu wakili a doron ƙasa. Malami fitila ne, bindiga duhu ce. Haɗa su biyu a fili ba tsoro ba ne, rikita alƙibla ce. Domin dai al'umma na buƙatar wanda zai kwantar da zuciya, ba wanda zai gwada ƙarfin zuciya ba a wannan zamani. Da haka ƙarshe tambayar ga Asada, ba kana ɗaga bindiga ba, dan Allah tambayar ita ce, me yasa kake nuna ta? Domin abin da ake nuna jama'a nan shine koyarwa. Idan abin da ake koyarwa tsoro ne, to wa zai girbi amfanin zaman lafiya a wannan ƙasa? Ko da yake malama da yawa a yanzu dai a wannan ƙasa an wayi gari suna yin magana kan Asada bisa hasada da yake nuna ministan tsaro Matawalla a kowane irin ƙarni.
Mai girma Matawallen Maradun, ina ce maka isbir ala hasadil hasudi fa inna sabraka qatilhu fannaru ta'kulu ba'daha in lam tajid ma ta'kulu. Isbir ala hasadil hasudi, ka yi haƙuri akan hasadan masu hasada, fa inna sabraka qatilhu, saboda hankurinka zai kashe su. Haƙuri, ka ci gaba da haƙuri, jagora kake, dole sai an zarge ka, an zarge waɗanda sun tafi ka, an zarge manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, an zarge sayyidina Umar. Don haka kai zargin da ake maka ba komai ba ne, sai ka tuno an zarge waɗanda sun ka yi ka. Manzon Allah an ce ya ɗauki kayan gwamnati. Allah ya ce wa ma kana li nabiyyin an yagul, bai dacewa ga annabin Allah ya saci kayan gwamnati. Allah ya ce wa man yagulul, duk wanda ya saci kayan gwamnati ya atibi ma galla yau da kiyama, zai zo da abin da ya sata ranar kiyama.
Don haka sai da manzon Allah, shugaban halittu ga baki ɗaya, an zarge shi, to balantana kai ya.
Wannan Bello Turji, mu sani cewa ya sha ya ɗibi mutane ya kai su daji, ya ɗibi matansu ya je yana musu fyaɗe, yana zinace-zinace da su. Wai kuma wai yanzu wai saboda lalacewar mu, wai saboda lalacewar mu, wai wannan mutumin ne shine za mu ɗauki maganganunsa, wai ya zanto cewa mu yi amfani da shi ta gurin ɓata mu wani suna. Idan muka yi haka, wallahi tallahi ba mu yi ma Matawallen Maradun adalci ba, tsakani da Allah. Bello Matawallen Maradun ya yi gwamna a jihar Zamfara na tsawon shekara 4. A zamanin shi da ya yi gwamna, wa'annan 'yan ta'adda ya nemi ya zauna da su ko kuma ya zauna da su a matsayin ai sulhu tsakaninsu da su da mutanen gari domin ya kawo zaman lafiya a jihar Zamfara, wanda a lokacin da aka yi wannan sulhun an samu zaman lafiya na tsawon lokaci, ba a kashe kowa ba, ba kai hari ƙauyukan kowane ƙauyuka ba. Jihar Zamfara ta samu zaman lafiya. A fahimtarsa shi a wannan lokacin da yake gwamna, shi fahimtarsa shine wannan sulhun da zai yi yana iya sabba.